أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin karatun tauhidi. Muna nan akan bayani akan tattauna tsakanin Abdullahi da Abdul Nabi, a yayin da Abdullahi ke ce mishi: fata'amal fi hadhihi al-ayat, ka lura da wannan ayoyi da na karanto maka. Qad kafara Allahu fiha man qasada al-asnam, Allah ya kafarta duk wanda ya kafirtar da duk wanda suke neman wato taimakon gumaka, suke bauta ma gumaka. Wa kafara man qasada salihin, da wanda suke bauta ma mutanen kirki, min al-anbiya'i, wanda suke bauta annabawa, wal mala'ikati, da kuma mala'iku, wal awliya, da kuma mutanen kirki, waliya Allah. Ala haddin sawa, Allah duk ya ɗauke su a matsayin kafirci, abin da suke yi kafirai ne su. Sai yake cewa wa qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yaƙe su a zamanin shi. Wa lam yufarriq bainahum fi zalika, annabi bai bambanta tsakanin su ba, bai raba wanda ya bauta mala'iku ko annaba da wanda ya bauta magumki ba, duka ya ɗauke su a matsayin abu guda. Abdul Nabi sai ya ce lakin al kuffara yuriduna minhum nafa'an, su kafirai sun bauta musu dan suna neman taimakon su ne. Sai ya ce wa ana ashhadu anna Allah huwa nafi'u darul mudabbir, ni na yarda na shaida Allah shine wanda yake amfanarwa, yake cutarwa, kuma yake gudanar da duniya da abin da ke cikinta. Wala uridu zalika illa minhu azza wa jalla, bana neman taimakon kowa sai a wajen Allah madaukin sarki. Sai ce wasalihuna laysa lahum min al'amri shay'un, su kuma mutanen kirki, mutanen ƙwarai, ba su da wani abu da za su iya aiwatarwa wanda Allah bai niyya aiwatar da shi ba. Sai ke cewa lakin aqsuduhum arju shafa'atahum inda Allah, ina bauta musu ko ina neman taimakon su ne don su cece ni a wajen Allah ranar alkiyama. Abdullahi sai ya ce mishi qauluka hadha, wannan magana da kai, huwa qaulul kuffar sawa'an bi sawa'in, magana da kafirai suka yi a zamanin su duka iri ɗaya ne, ba wani bambanci. Sai ya ce wa dalilu qawlu ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allahi. Allah ce suna bauta ma wani wanda ba Allah ba, wanda bai amfanar da su kuma bai iya cutar da su, sai su ce muna bautar su, muna neman taimakon su don su cece mu a wajen Allah a ranar alkiyama. Sai Abdul Nabi yake cewa walakin ni la a'budu illa Allah, ba na bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Wato wal iltija ilaihim wa du'a'uhum laysa bi ibadati, ya ce komawa da nake ga mutanen kirki ko ina wato neman taimako annaba ko ina bauta ma mala'iku ko wasu, ya ce ba ibada nake, ba bauta bace. Sai Abdullahi ba shi amsa ya ce walakin ni as'aluka, zan tambaye ka. Abdullahi ce zan tambaye ka, hal taqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibadati lahu wa huwa haqquhu alayka, ko ka yarda ka tabbatar da Allah ya ce ka bauta mai shi kadai, ya nemi ka bauta mai ba tare da ka hada shi da kowa ba, ka yarda da wannan haƙƙin shi ne ka bauta mai, kada ka hada shi da kowa? Kama fi qauli azza wa jalla, ka wadda Allah faɗa a wata ayat ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah ya ce bayu ba a musu umarni da kowa ba, ko ba a musu umarni da komi ba, illa face su bauta ma Allah shi kaɗai, suna tsarkake ibada gare shi, suna komawa gare shi, suna neman taimakon shi, wato su kasance Allah suke bauta ma ba wani ba. Abdul Nabi sai ya ce na'am, na yarda cewa lalle Allah ya wajabta mini wannan. Sai ya ce farada alayya zalika, na yarda Allah ya farlanta min in bauta mai, in nemi taimako a wurin shi, kada in bauta ma kowa wato in ba shi ba shi kaɗaya. Da haka dai wannan shine amsar da Abdullahi ba Abdul Nabi da kuma tattauna da suka yi tsakaninsu. Insha Allah darasi mai zuwa sai mu ji ƙarin bayani akan wannan insha Allah.